وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، جزاء بما كانوا بآياتنا. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس، أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا، نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda mun tsaya ne ƙarshen aya ta 23 a cikin wannan sura mai albarka, surar Fussilat. Yau za mu tashi farkon aya ta, afwan, aya ta 24, za mu tashi farkon aya ta 25. Bayan Allah Ta'ala ya yi bayani akan ɗan adam da kuma musun da wasu daga cikin mutane za su yi a hilin kiyama, bayan Allah Ta'ala ya sa an ba su littafin su a hannun da ya kamata a ba su, to sai ɗan adam ya yi musu, ya ce shi bai yarda da shi da kowa ba sai kan shi. A wannan lokaci sai Allah Ta'ala ya ce to a rufe bakin shi, a ba ma hannun shi da ƙafafuwa dama su yi magana. Idan suka ba da shaidu a kan shi, to a lokacin da adam zai gaya ma hannunsa da ƙafafuwan shi da kuma ma fatar jikin shi: "Lima shahidtum alaina? Me yasa ku ba da shaida kan mu?" Qalu, sai su ce da su: "Antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay." Allah Ta'ala wanda ya ba mu komai ikon yayi magana, shi ba mu damar mu yi magana. Shine Allah Ta'ala ya bayani akan masu irin wannan sifa. Mun ji me ya faru da su ko me zai faru da su a gobe kiyama, amma wace rayuwa suka yi a nan duniya, shine Allah Ta'ala zai bayani akai. Allah ya ce: "Wa qayyadna lahum qurana." Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce: "Wa qayyadna lahum qurana." Allah Ta'ala ya ce mun haɗa su da abokanan shedanu tun a nan gidan duniya. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim.
Shaidanun nan suka ƙawata musu abin da su suka sanya a gabansu, abin da suka baiwa muhimmanci shine duniya. Wa ma khalfahum, suka mantar da su abin da yake bayan su, bi ma'ana abin da suka mai da shi shine a bayan su, shine al'amarin lahira. Wa haqqa alaihim alqawl, sai kalmar azaba ta tabbata akan su, fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins. Kalmar azaba ta tabbata akan su, za su shiga wuta tare da al'ummomin da suka gabace su na aljanu da mutane. Innahum, lalle su, kanu khasirina, sun kasance masu hasara ne, inji Allah ta'ala. Wa qala alladhina kafaru, kafirai suke faɗa wa junansu, la tasma'u li hadha alquran, kan ku saurari wannan alqur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kuma yake karantawa. Walghaw fihi, ku yi hayaniya da ihu idan ana karanta alqur'ani, la'allakum taghlibuna, domin ku rinjayi manzo Allah ya shiru ya daina karatun alqur'ani. Allah ta'ala yana bayani akan cewa mutanen banza, ko mu ce mutanen da suke ɗan wuta, Allah ta'ala da ya dubi manufarsu a nan duniya sai ya jarabe su da miyagun abokanai. Su ne ƙurana, ai ƙurana su miyagun abokanai daga cikin mutane da kuma aljanu. Allah ta'ala ya ce fa zayyanu lahum ma baina aydihim, sai wannan abokanan suka rinka ƙawata musu abin da su suka ɗauke shi shine a gaba, shi suka ba muhimmanci, ita ce duniya. Akwai mutumin da duk abin da ka faɗa game da duniya ya sani, amma wallahi karamar tambaya game da addini bai san ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana fushi da duk wani masani a duniya amma wanda ya jahilci lahira. Mutumin da ya san komi game da duniya amma lahirar shi da addinin shi ita ce jahilta, bai san komi ba, wannan mutumin Allah ya fushi shi. Saboda asali ba dan duniyar Allah yi ba, lahira ce aka yi ka dan gida, amma sai aka yi duniyar a nan ake gina lahira. In ka ga wani ya tsira a gobe kiyama, a nan ya ci riba. In ka ga wani ya asara a gobe kiyama, a nan ya asara. Amma ba dan nan aka yi ba. Shi yasa mai hikima ce walam tukhlaq li ta'muraha walakin li ta'buraha fajidda lima khuliqta. Ba a halicce ka ba li ta'muraha, ta'mir shine gina duniya, ba da wannan Allah ya yi ba. Gine-gine da za ka yi, ka yi ne don ka samu wurin da za ka kwanta ka huta ka bauta wa Allah. Manufar ita ce bautar Allah. Walam tukhlaq li ta'muraha walakin li ta'buraha, domin ka tsallake ka wuce. Ina za ka? Lahira. Sai ce fa jidda lima khuliqta, ka yi ƙoƙari domin abin da Allah ya halice ka da shi, shine bautar Allah. Allah ta'ala abin da yake ya tsara mu a rayuwa shine mutane sun kaskashe. Akwai mutumin da kwata-kwata, kamar yadda wani aya ta bayani, suna da kwarna usu, miyagun abokanai. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, suka ƙawata musu abin da yake gaban su, bi ma'ana abin da suka sa a gaba na duniya. Zai iya yin komi inda duniya za ta samu. Ya san tsafi ba kyau, amma tunda sai an yi tsafi za a samu mukami kaza, zai yi. Ba abin da ya sha mai kai, shi dai duniya ta yi kyau, lahira da wani yarda. Fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum, ay ansaw ma khalfahum, sun mantar da su abin da suka maida shi a bayan su shine lahira. Su lahira wani abu ne wanda yake ba shi ba ne asali a wurin su, amma mai imani da kuma lafiyayyen hankali kawai ya san wallahi lahira ita ce tabbas. Domin inda zaka lura, akwai wanda ya fi ka wayo, ya fi ka ƙarfi, ya fi ka dubara, ya fi ka ilimi, ya fi ka komi, amma sai a ce ga kabarin shi. Ga wayo, ga dubara, ga komi, duk abin da ake buƙata domin a rayu a nan duniya yana da shi, amma mutuwa ba ta bar shi. Idan dole sai an mutu, dan me yasa ba za a shirya mutuwa? Mutane akwai wanda duniyar kawai suka sa gaba, akwai wanda shi kuma sai yake wannan ayar: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To a rayuwar duniya in tashi roƙon Allah, yana roƙon Allah ne duniyar ta yi kyau, lahira ta yi kyau, kuma Allah ya kare shi daga wuta. Shi yasa Qarun da Allah ta'ala ya bashi dukiya mai yawan gaske, ba dukiyar shi ake lissafawa ba, ba shi ba ne ba nawa ka mallaka, ba shi ba ne. Allah ta yi wa inna mafatihahu la tanu'u bil usbati ulil quwwa. Makullai, makulli dai da ka sani na magazai, store store nashi, makullan ne shine sai an tara katti masu ji da ƙarfi, su ma sai sun yi da gaske suke doka. Makulli ne wannan, ba dukiyar ba. To sai malaman garinsu da dattijawa da masana ya kamata suka ce da shi la tafra, Kada ka yi alfahari. Me yasa? Inna Allah la yuhibbul farihin. Allah baya son masu alfahari. Duk abin da Allah baka, ka ci ka sha, ka gode wa Allah da wannan abin da Allah baka. Yanda ya baka a nan, sai baka a can. Amma an kai wa bayan Allah alfahari ya kuma nuna isa da jiji da kai, Allah yana iya kwacewa, ka rasa nan kuma can ta bace. Shi yasa sai malamai suka ce da shi: wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya baka, ka nemi lahira da shi. To inda nake rayuwa, sai suka ce da shi: wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka mance rabonka da duniya. Allah ya baka, ka yi gida mai kyau, ka yi abubuwa masu kyau, amma ka sani ba, duk abin da aka ce kar ka manta da shi, to wallahi ba dan shi ka zo ba. Za ka tafi Kano sayan kaya, sai ni ce wani da Allah in ka je ka mance kayan nan da ka je saya. Wannan magana ce? A sako ne ya baka, in ka je ka gamu da wani ka ba ma wani, shine zai iya cewa wani in ka je kar ka manta, domin ba wannan ya kai ka. Haka ne? To sai suka ce mishi: wala tansa nasibaka min ad-dunya. Abinda Allah ya baka, wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Lahira ake so ka nima, saboda ni duniya ragagga ce kuma ƙararra ce. Lahira kamila ce, sannan ba ta karewa. Sai aka ce: wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kada ka manta rabonka da duniya. Wa ahsin, ka kyautata wa bayan Allah, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Kaga na farko shine wanda duniya ya sa gaba, ruwan shi lahira. Na biyu shine wanda da duniyar da lahira yake nema, amma yana neman duniyar ne don ya gina lahira, ko bai manta da rabon shi duniya. Akwai wanda shi kuma ya yi wa duniyar bankwana. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wa zahid fi ma inda nas yuhibbuka nas. Azudu shi ne malamai suka ce takaituwa akan halal, sannan kuma duk yanda haram take da kyau, take da daɗi, haƙuri da ita. Allah ji kai Imam Shafi. Malamai suke danganta wannan baiti gare shi, wanda Imam Nawawi ya kawo tun a muqaddimar Riyadus Salihin, cewa inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتن، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Inna lillahi ibadan futana. Lalle Allah yana da bayi futana, masu kaifin hankali da hangen nesa. طلقوا الدنيا, sun yi wa duniya saki, wa khafu fitana, saboda sun ji tsoron fitanan da ke ciki. Nazaru fiha, da suka mata kallo na basira, falamma alimu, lokacin da suka gano cewa annaha, ita duniya, laysat li hayyin watana, ba garin dawwama ba ne ga rayayye, ja'aluha lujjatan, sai suka ɗauki duniya matsayin teku. Ana dawwama a teku? Babu. Ina za a? Tudu nasira. Me zai kai ka can? Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, sai suka ɗauki kyawawan ayyuka su ne abin da zai kai su can. Ma'alu shahid a nan shine cewa nemi duniyar ka da gaske, ka neme ta ga hanyar halal, ka yi amfani da ita, amma ka yi ƙoƙarin gina wa kanka lahira da duniyar da Allah baka izinin ka nema. Allah bai ce ka nema ba. Sallar Juma'a ibada ce mai girma, wanda Annabi ya ce duk wanda ya bar Juma'a guda uku da gangan ta wuce shi, kamar ya yi jifa da musulunci a bayan shi. Amma duk da haka Allah ya ce: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Idan aka ƙare sallah, Allah ya ce ku yaɗu a bisa doron ƙasa, ku nemi duniya. To a nan Allah ta'ala sai ce su mutanen banza waɗanda suke yan wuta ne, wa qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sai Allah ta'ala ya ce fa haqa alaihim alqawl, ai Allah ta'ala ya ce kalmar azaba ta tabbata a kansu, ba su kadai ba, fi umamin qad khalat min qablihim min al-jinni wal ins. Za su shiga wuta ne tare da al'ummomi masu laifi irin su waɗanda suka gabata na mutane da aljanu. Allah ya ce innahum kanu khasirin, lalle su sun yi hasara, domin sun yi hasarar rayuwa wanda idan ake gina duniya ba su ake gina lahira ba su gina. Sannan idan aka je kiyama za su yi asarar iyalinsu, za su yi asarar kansu, domin idan danginsu da suke ji nasu ne suka yi aiki na ƙwarai, su suna aljanna, su kuma suna wuta. Kai ko an shiga wutan suna ganin junansu, amma ba wanda zai damu da kowa. Shine Allah ta'ala ya ce a aya ta gaba: wa qala alladhina kafaru, kafirai suna faɗa cewa la tasma'u li hadha alquran, kada ku saurari wannan alqur'ani, walghaw fihi, idan ana karanta shi ku rinka hayaniya da ihu, la'allakum taglibuna, domin ku rinjayi masu karatun alqur'ani. Babba a cikin su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin wannan aya ta sauka.
Tana ba da labarin abin da Qurayshawa suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo yana karatu sai su rinka yi, ba da komai ba, saboda idan mabiyansu sun ji Alqur'ani to za su iya bin shi, za su iya imani da shi. Domin shi Alqur'ani, duk zuciyar da ba ta da matsala to tana gamsuwa da saƙon da ya zo da shi. Sannan dukkanin lafiyayyen hankali yana karɓar saƙon da Alqur'ani ya zo da shi. Shi yasa wata kalma da mutane suke faɗa ta kuskure cewa shari'a sabanin hankali, hankali sabanin shari'a. Mai bambanci wannan kalmomi guda biyu? Shari'a sabanin hankali, bi ma'ana shari'a takan saba ma hankali. A'a, idan ba ka da hankali, shari'a ta ma sauka a kanka, ta masu hankali ce. Amma hankalinka yana iya saba ma shari'a, amma ita shari'a ta zo ne ta yi magana da masu hankali. In ka ga wani abu ya saba, to tuhumi hankalinka, ka tuhumi shari'a. Domin wa ya kawo shari'a? Shine wanda ya halicci dan adam. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Wanda ya halitta bai san me ya dace da halittar shi ba. To shi yasa sai su ana kar ma a saurari Alqur'ani. In za a saurara, to za a bi shi. Shi kuma Alqur'ani da littafin Allah ne. Allah ta'ala ya ƙalubalanci mutanen da suka gabata da waɗanda suka zauna tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har ya zuwa tashin kiyama. Duk wani wanda ba musulmi ba, kai ko musulmi ne, Allah ta'ala ya ce ya kawo irin Alqur'ani, ba wanda sai kawo. Me yasa? Ba magana mutum bace, magana Allah ce. Masu adawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun buga, sun yi iya ƙoƙarin su su kawo irin Alqur'ani, su kawo ba kwatankwacin Qur'ani babu. Su kawo surori guda 10 babu. Su kawo sura guda ɗaya babu. Duk wanda ya gagare su. Me yake nuna ba? Tanzilu min rabbil alamin, saukakke ne daga wurin Allah ta'ala, ubangijin bayi. A nan kusa, ko in ce a Nasi, tunda ana raba Qur'ani gida biyu, a ce Bakara da Nasi, ga da sun san haka. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Idan ka tsallake ta, ina za ka gaba? Tabbace da za ka. Idan ka tsallaka sai ka je ni idza ja suratul Nasr, sai kuma suratul Kafirun. To Allah ta'ala da ya saukar da suratul Ikhlas, me yasa kira ta suna suratul Ikhlas? Domin tana bayani ne akan siffofin Allah da yake bai yi tarayya da kowa ba akan su. Suratul Kafirun ba tana bayani ne akan bara'ar musulmi, cewa ba za a yi wani, ba zai wani addini ba sai addinin Allah. Kuma kai a hada ma ga musulunci ga wani, Allah ya ce a bai da nan. Musailamatul Kazzab da aka ce mishi an saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suratul Fil, ita ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sai ce ai shi ma yadda aka saukar ma Annabi Muhammad an saukar mishi. An karanta mishi da ya ji, sai ke ƙoƙarin ya yi kwaikwayo. Shi kuma ko abu ne aka tashi kerawa na kwaikwayo bai cika yin inganci na ƙwarai ba. To barantana ya za a yi dan adam ya iya koyi da na annabi? Da ya zo sai ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, lahu zanabun qasir wa khurtumun tawil. Fasara wannan shine giwa giwa, ko ka san menene giwa? Yana da jela ko bindi gajere, sannan yana da khurtum, wannan dogon hannun nashi. Akwai ɗaya daga cikin sai ce duba wani, duba junan masu yi wannan ban tsakani. Mun ji an saukar ma, mun yarda, amma mu barta da tsakanin. Bai yarda magana ta fito waje ba.
Gida gida.
Saboda in kai za ka fahimci cewa babu wani hikima ce. Amma Allah ta'ala akwai halittun da ya ce ku duba su, ɗan adam idan ya tsaya dube sai ya ga suna da bambanci da wasu halittu. Allah ta'ala da ya bayani akan raƙumi, me ya ce? Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat. Dan adam baya dubawa gami da raƙumi yaya Allah ta'ala ya halicci raƙumi. Idan ka duba za ka wasu abubuwa da dama wanda raƙumi yake da su wanda sauran dabbobi ba su da su. Allah bai taɓa yin magana gami da wani abu ya ce a dube shi kaga bai da bambanci da sauran. A babu, akwai abubuwa da dama wanda suke da mamaki a ciki. A duk dabbobi, wacce dabba kaga tana da haƙurin juriya da jure ma haƙuwa na kishirwa irin raƙumi? Kuma raƙumi ne zai iya zuwa yana ɗauke da kaya ya wuce kusa da kai kana barci bai tada ka ba. Akuya sai ta iya wuce a tada ka. Wa ya kai da wannan da wannan, wa ke da girma? Abubuwa da dama da Allah ta'ala ya sanya tare da shi. Sannan ana tsananin iska zai iya sauko da wani abu ya rufe idon shi kamar gilashi, Ya ci gaba da tafiya, wannan kura ba za ta shiga idon shi ba, yana karewa kuma sai daga, sai wannan abu ya koma, ba abin da ya same shi. Abubuwa da dama da Allah ta'ala ya sanya, Allah ta'ala ya yi wannan abubuwa ne domin ɗan ya san wanda ya yi wannan shi ya kamata ci abota wa, shi ne Allah. To shi ne kafirai suke cewa kar ku saurari Alƙur'ani. Shi kuma karatun Alƙur'ani yana da falala mai girman gaske, yan uwa masu daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda." Mutane ba za su taɓa taruwa ba a wani gida daga cikin gidajen Allah, shine ne masallatai. Yatluna kitab Allah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu fi ma bainahum, suna ƙoƙarin sanin ma'anar shi da abin da ya kunsa a tsakaninsu. Illa nazalat alaihim sakina, face sai Allah ta'ala ya saukar da nutsuwa a cikin su. Sannan wa ghashiyatuhum rahma, Allah ta'ala ya sanya rahama da lulluɓe su. Wa haffatuhum mala'ika, mala'iku su zo su kewaye su. Wa zakarahum Allah fi man indahu, kuma Allah ta'ala ya ambace su a wurin mala'iku da suke fada shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutane suka taru wurin karatun Alqur'ani da ake yi, sai Allah ta'ala ya ce wa mala'iku: "Kun ga wa'ancan? Ku kalle su." Suka ce sun kalle. Sai Allah ta'ala ya ce: "Gabaki ɗayansu sun zo karatu ne, karatun littafi na, na yafe musu." Sai wani mala'ika ce: "Ya Allah, akwai wani wanda ya zo, shi ba karatu ya zo ba, ya zo ne jiran wani da ya zo karatu, in ya ƙare karatun su gana." Sai Allah ta'ala ya ce: "A hada da shi, haula ila ya shiga su wannan wanda ya zauna da su ba za a raba bai samu ba. Wallahi yanda ake alheri ka zo ka samu rabonka, haka in ka je wurin sharri sai ka samu rabonka. Ka'ida ce ta Ubangiji. To amma su waɗanda ba musulmi sai suke cewa: "La tasma'u li hadha alquran", kar ku saurari Alqur'ani, wal fihi, ku yi hayaniya da ihu idan ana karatu Alqur'ani, da Allah kun taglibuna, domin ku rinjayi masu. Idan ana ihu, kai da kake karatu dole kai shiru. Idan kai shiru, buƙatar su ta biya. Allah ta'ala ya kyauta ƙarshen. Bismillah.
فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا، نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cewa kar a saurari Alƙur'ani, a yi ihu idan ana karanta shi, sai Allah ya ce a gobe kiyama: "Falanuziqanna alladhina kafaru azaban shadida", lalle za mu ɗanɗana wa waɗanda suka kafirce wa Allah azaba mai tsanani, in ji Allah. Wala najziyannahum, kuma lalle za mu saka musu da ahsana, wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, za mu saka musu da mafi munin abin da suka kasance suna aikatawa. Sun yi mummunan aiki, za su gamu da mummunan sakamako a gobe kiyama. Zalika, wannan azaba da aka ce za a yi musu, jaza'u a'da'illahi nar, sakamakon makiyan Allah ne shine wuta. Lahum fiha darul khuldi, kuma su kafirai wuta ita ce gidan dawwamarsu. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, wannan shine sakamakon kasancewar da suka yi suna musu da ayoyin mu, inji Allah ta'ala. Allah ta'ala ce zai ɗanɗana musu mummunar azaba a gobe kiyama. Saboda mi? Saboda miyagun ayyukansu. Sannan kuma wuta ita ce makomar makiyan Allah, inji Allah ta'ala. Sai ce lahum fiha darul khuldi, ita wutan nan ita ce gidan dawwama a gare su. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, wannan shine sakamakon su gami da mummunar, saboda musu da suke gami da ayoyin Allah. Yadda aka yi bayani akan zalika jaza'u a'da'illahi nar, wannan shine sakamakon makiya Allah da kuma sakamakon masoya Allah ne yake.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin cewa a wani hadisi kudusi, Allah ta'ala ya ce: "Man adali waliyan faqad azantu bil harb." Duk wanda yake adawa da masoyina, Allah ya ce ina mishi shelan ni ma zan yake shi. Ya ake ka zama to wali? Kenan ma akwai wali, tabbata akwai wali, akwai wali. Duk wanda ya ce babu wali, ko dai kuskure yayi ko kuma bai karanta Alqur'ani ba. Domin Allah ta'ala ya faɗa, ya ce: "Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun." Sai ce: "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Ku saurara, masoya Allah, waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a gare su game da abin da za su riska a gobe kiyama, kamar yadda za mu gani ayoyi nan gaba insha Allah a karatu mu na yau. Wala hum yahzanun, ko ba za su yi bakin ciki ba akan abin da suka bari na duniya. Su wane ne? An ga sakamakon su. To su wane ne? Siffar suwa? Sai Allah ya ce: "Alladhina amanu wa kanu yattaqun." Su ne wanda suka yi imani kuma suke da takawa, shine tsoron Allah. Kana so ka zama to waliyin Allah, to ka yi imani, ka ji tsoron Allah. Idan kai haka sai ka zama to wali. Sai dai shi wali ba dole ba ne dole sai ya zama yana da karama. Wani ma karama tashi ba ta bayyana a rayuwar shi, sai ya bar duniya Allah zai nuna karamar shi. Alqur'ani ya tabbatar da haka. Idan ka zama nagari, wallahi ko ka bar duniya, karamarka da sakamakon da Allah zai ma zuriyar ka ma ba za ta sha wahala ba. Alƙawari ne na Allah. Allah ta'ala ya bayani yake summa atba'a sababa. Kafin mu zo Zulkarnaini, ya yi bayani akan Annabi Musa alaihi salam da shi da Khidir. Bayan sun hau jirgin ruwa sun ƙare, suka zo suka isko gulam, suka zo suka isko wani wannan gini yana nema ya faɗi. Bayan sun tada wannan gini, sai ce: "Law shi'ta lattakhazta alaihi ajra." Da ka so kana iya amsan sakamako wani mutanen nan, tun da mun nemi su ba mu abinci a matsayin mu na baki, kuma mu zo mu isko ginin su zai faɗi, katanga za ta faɗi, mu tada. In ka ga dama kana iya amsa. Hikima ce ya sa mai sharadi, ko in ce shi ya sa ma Khidir, Annabi Khidir sharadi cewa in na ƙara tambayar ka, to ka rabu da ni, kuma tafiya ta ƙare tsakanin. To yanzu da aka yi yana so ya yi magana, shi kuma ya ce ba zai tambaya ba, sai ya amfani da wata hikima, sai ya ce da za ka iya amsar wani sakamako a wurinsu. Qala, sai ce: "Hadha firaqu bayni wa bainik." Wannan shine maraba tsakanina ni da kai. Kaga ya fahimci ba tambaya yi ba, amma ni jirwaye ne da kamar wanka, ya fahimci me yake nufi. Da ya fara mishi amma safinatu, ya zo wa ammal gulam, sai ce wa ammal jidar fa kana li gulamain yatimain fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan. Kaga wannan gini da ka gani tara ne, gini ne li gulamain yatimain, mallakar wasu yara ne kanana marayu. Sannan kuma wa kana tahtahu kanzun lahuma, kalkashin shi akwai dukiyarsu. Mahallu shahid shine wa kana abuhuma salihan, baban su mutumin kirki ne. Ya bar duniya, bin Allah da yi, sai Allah ta'ala ya tashi kare wannan, sai turo Annabi Musa da Annabi Khidir da ake cewa Haliru, su suka zo suka tada katangar da ɗiyan wannan ba zai sha wahala. Kada da ake cewa dole aka ce wani waliyi ne sai an ga karama shi. Ana ganin karama, Allah yana iya nunawa, amma dama ƙa'idar karama shine wani abu ne khariqul lil ada, wanda ya sha bamban da al'ada, amma baya tare da tahaddi, babu ƙalubale a ciki. Sabanin mu'jiza. Mu'jiza akwai tahaddi a ciki. Wani annabi daga cikin annaba ya ce ayi kaza, amma ka'idar wali ma in aka gano shi galiban barin gari yake, in har wali ne. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wata rana a garin Madina aka yi fari na ruwa, mutane suka fita suka je suka yi roƙon ruwa, ba a yi ruwa ba. Aka sake wuta, aka sake wuta, kawai cikin dare ya ce shi ya zo ya gama yan nafilfilin shi a cikin masallaci, ya ce yana kwance, ya fara shigowar wani mutum a cikin masallaci, sai tara shi. Ya ga mutumin nan, mutumin nan sai ya rinka bi cikin masallaci, ya dudduba, ya dudduba, ya ga akwai wani. A iya tunanin shi ga ba kowa. Bawan Allah na yi sallah nafila raka'a biyu da ya kare, sai ya daga hannu ya faɗi magana da ni da kai ba mamaki muga cewa ya yi ganganci.
Ya ce, ya Allah, mutanen Madina sun je sun roki ruwa, ya Allah, baka yi musu ba. Sai ce, ya Allah, na rantse da girman ka, wallahi Allah sai ka yi ruwa. Ku ji wata magana, bai ce ya Allah dan girma na ba ko dan matsayina, sai ce bai ce ya rantse da wani ba, da Allah ya rantse kuma ya yi ma Allah ta'ala magiyar cewa Allah ya yi ruwa. Ya ce da gaji yana wannan addu'ar, ya ce kai ce irin mutum ne wannan, wannan ya san Allah kuwa? Mutumin nan da ya ƙare sai ya fita. Yana fita, ya ce sai bi shi dan abin da ya sa bi shi dan ya gamu da shi gobe da sahi ya mai nasiha cewa ba a haka. Ya ga inda mutumin nan ya shiga. Kusa abin da ya ba ku mamaki, mutumin nan ba ɗa ba ne, bawa ne. Bawa ne. Ashe gidan wani bawan Allah ne da yake sayar da bayi, wannan bawan ya wuto ya zo wannan. Dan ya nuna ma rubba ash'asa aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abar. Za ka iya ganin mutumin da da ƙura a jikin shi, kan shi ma bai sharci ba, in ya zo ƙofar gida za a kore shi, amma matsayin shi a wurin Allah, inda zai yi wa Allah rantsuwa sai Allah ta'ala ya fitar da shi. Ya ga inda shi, ya ga kamannin shi. Aka dawo kai sallah asuba, aka komi da komi, sai da gari ya waye, ana gama sallar subahi kawai sai hadari ta ake ta ruwa, ana ruwa, ana ruwa, malam gari ya ɗauki ruwa. Bayan kare ce, to kaga wannan da abin da ya taka. Ya sake koma wannan gidan, ya zo ya sallama, sai mutum ya gudu, muna lafiya lafiya ne. Ya ce a nan akwai wani mutum? Ya ce eh, akwai mutum biyu a ciki kuma bayi ne. Ka zo sayan bawa ne? Ya ce a'a. Ya ce ina so da yin gansu. Aka huto wani, ya ce wannan ne shi ma na saidawa ne? Ya ce a ba shi ba. Aka huto wani, ya ce wannan ne? Ya ce ƙwarai wannan shi ne. Ya ce sayin shi za ka yi? Ce a ina da magana da shi, ina so mu keɓance. Ya ja shi, ce bawan Allah ya ce lokacin da ka je kai addu'an nan cikin dare ina kwance, ya ce wallahi sai da hankali shi ya tashi. Ka duba, baya son a san abin da ya na alheri. Ya ce kai ne ka faɗi kaza ka? Ya ce ba ni ba ne. Ya ce kai ne? Ya ce ba ni ba ne. Sai kira, ya ce wai bayan wannan su biyu akwai wani? Ya ce a babu, wannan ne ko wannan ko shi. Ya ce a wannan kan ba shi ba ne, amma wannan a ganin da ne da dare shi. Ya ce me yake faruwa? Ya ce a tsakanin ni da shi ne, ni ne ina so ya mai bayani. Yayyen da shi, ya ce ba shi ba ne, kawai mutumin ne ya musu. Da ƙarshe ya shiga gida, ya alwala, ya yi sallah, yana cikin rukuni sai ce ya sahiba sirri inna sirra qad inkashaf. Ya Allah, wanda ka san sirri na, ya Allah, sirri na ya riga ya to, ya Allah ka rai. A raka ta biyu mutumin nan sai daddaba shi aka yi, bai ƙara magana ba, ya bar duniya. Wanda in a yau ne, a yau wanda yake da cewa in yi addu'a kai tsaye an karɓa, to dama ta san akwai irin wa'annan, amma wallahi wanda ba sa so, ba su ma suna da addu'ar idan sun yi Allah yana karɓa, amma ba sa so a sani. Umar dan Khattab ba shi ba ne khalifa na biyu bayan Abubakar Siddiq? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mushi ce a daga yankin Qarn akwai ba Allah da yake kira suna Uwaisul Qarn, kana barran bi ummi, mai tsananin biyayya ne ga mahaifiyar shi. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, a sanadiyyar biyayya da kuma addu'a da mahaifiyar shi ta yi mishi da kuma addu'a da yi, sai da ya zamanto mun san zabaya ko jikin shi gabaki ɗaya koma daidai jikin zabaya, amma addu'a da ya yi Allah ta'ala ya ba shi lafiya, sai zama jikin shi ya koma kamar na kowa, sai wani wuri guda ɗaya ya zama tabo Allah ta'ala ya bari a jikin shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Umar, idan ka gan shi, idan kana da dama ka roke shi ya maka addu'a kai. Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ke cikin Sahih Bukhari, Annabi ya ce na yi mafarki na ga wani da riga bakin wuya, wani nan, wani cibiya, wani tsatso, wani gwiwa. Annabi ya ce amma kai Umar rigar ka har tana da ƙasa. Sai sahabbai suka ce me kake fassara wannan riga ya Rasulullah? Annabi ya ce imani. Bi matsayin imani Umar.
Babu wanda Annabi ya ma wannan kirarin sai Umar. Yace ma salaka Umar fajjan illa wa salaka shaytan fajjan akhar. Babu wani, babu layin da Umar zai shiga face sai shedan ya canza layi. In shedan ya shigo, shi Umar ya shigo, shi can sai dan sai canza. Me yasa? Shi yana ganin Umar, amma Allah ya sanya mai tsoron Umar. Umar shi kuma baya ganin shi. Iblis, Allah ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi kin ne, dubi irin wannan matsayin nashi. Annabi da aka je Isra'i da Miraji da shi, ya ce ya shiga aljanna, har gidan Umar sai da shiga. Amma da Annabi ya ce mishi ka nemi wannan, bai ce ni tunda na samu wannan matsayin na wuce wannan ba. Wallahi Umar yana khalifanci sai mutanen garin suka zo. Umar yake ta bincika, ina wani, ina wani, sai aka ce gashi. Sai ya kira shi, ya ce zo da Allah ina so mu gani, kai ne wani wani? Ya ce, sai ce da Allah ina so ka roƙa mini Allah, Allah ne gafara. Ka roƙa mini Allah, Allah ne gafara. Abin da Umar kawai ne baki. Dubi matsayin irin na Umar a wurin Allah ta'ala, amma abin da yake nema shine wannan bawa Allah ya roƙa mishi gafara. Mutumin da ba magana wannan ba, har gidan shi an gani. Dan ya nuna ma cewa la ta'malu min makrillah. Sannan kuma mutane ne waɗanda ba sa raina lada ko karanci shi, sannan kuma suna jin tsoron zunubi ko karanci shi. Shi ne Umar ɗan Khattab ya ce mishi, ya amiral mu'minin, me yasa a matsayinka na kaza? Ya ce a Annabi ne ya ce in na ganka in roƙe ka ka roƙa mini Allah. Ya ce to tun da kai ne a matsayinka na shugaba, in umarni ne zan. Ya ce ba umarni ba ne, roƙo ne nake. Ya daga hannu ya ce Allahumma ighfir li Umar, Allahumma ighfir li Umar, Allahumma ighfir li Umar. Allah ka gafarta mana. Sai ya aljanna ce ko mahallin shahid shine da Allah ta'ala ya ce zalika jaza'u a'da'illahi nar. Wannan shine makomar makiyan Allah, ita ce wuta. To akwai masoyan Allah, su ne wanda yake ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. In suka yi imani suka yi takawa sai su zamanto waliyai. To waliyin nan ba da aljanna kadai Allah zai bashi ba, tun a nan duniya sai ya samu ƙaramin sakamako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce man ada li waliyan faqad azantu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi. Bawa na ba yanda za a yi wani aiki da na fi so wanda zai samu kusanci a wurina sama da ya aikata abin da na wajabta mishi. Duk abin da yake wajibi ne, Allah ya fi son shi sama da nafila. Kaga sallar isha'i da zaka yi, da kaga raka'a huɗu ce ko? To ita Allah ya fi so sama da kai raka'a 11 cikin dare da sunan kiyamul layl, domin wancan nafila ce, wannan kuma farilla ce. Ina ba na fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce ba abin da bawa zai yi samu kusanci zuwa gare ni sama da yi aiki da yake farilla. Azumi na farilla shi Allah ya so sama da nafila, tare da cewa na nafila yana daraja. Sallah ta farilla, zakka ta farilla, komai na farilla Allah ta'ala ya fi son shi sama da wannan. To idan kai farilla, sai Allah ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci gare ni bayan ya sauke farilla, yana yawaita nafila, hatta uhibbu, sai na so shi. To idan Allah ya so ka, me za ka samu tun a nan duniya? Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yu'azzibu habibahu. Allah baya ma masoyi shi azaba. In ka samu son Allah, shi kenan an wuce. In dai Allah ya so ka, to an wuce wuri. Kar ka damu, duk wata matsala a duniya mai sauƙi ce, domin kwana nawa ce? Shekara 60 ne ko 70, yan kaɗan ne suke tsallake wani, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fa iza ahbabtu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, sai ya zama to ni ne jin shi da yake ji, bi ma'ana zan kare jin shi daga jin abin da ba na so. Wa basarahu alladhi yubsiru bi, zan zama to ni ne ganin shi. Allah zai kare ma ganin ka abin da Allah baya so ba za ka gani ba, kuma Allah ba zai haɗa ka da ganin abin da zai cutar da kai duniya da kiyama. Wa yadahu allati yabtishu biha, da kuma hannayensa da yake miƙawa ya amsa ko ya bayar, Allah zai kare. Wa rijlahu allati yamshi biha, da kuma kafar shi da yake tafiya da ita, Allah zai kare ka wurin ɗaukan ƙafafunka ka je wurin sabon Ubangiji. Wannan kariya sai kara sai ce la in sa'alani la u'tiyanna, in kuma zai roƙe ni, Allah ya ce sai na bashi. Wala in ista'azani, idan kuma ya nemi tsari na, Allah ta'ala ya ce sai na tsare shi. Dan Allah idan ya zama in ka roƙa Allah ya alƙawari zai baka, in ka ce kare ka sai ya kare, bai wuce wannan. Wannan wata duniya ce, sannan kuma a gobe kiyama ka je ka samu aljanna. To shi Allah ta'ala ya ce zalika jazaa'u a'da'illahi nar. Wannan ita ce makoma makiya Allah, ita ce wuta, da hum fiha darul khuld jazaa'an bima kanu bi ayatina yajhadun.
Bayan kafirai sun shiga wuta, bala'i ya kai bala'i, sai su tuna wai wane ne ya jagorance su wurin sabon Ubangiji ko ya batar da su. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta za su ce: rabbana, ya Ubangiji mu, arina alladhina adallana min al-jinni wal ins, nuna mana waɗanda suka ɓadda mu cikin mutane da aljanu, jagororin mu akan bata, ya Allah gwada mana su. Me za ku yi da su? Naj'alhuma tahta aqdamina, mu sanya su kasan kawo mu rinka takawa. Liyakuna min al-asfalina, domin su zamanto su ne mafi kaskanci a cikin wuta. Daga cikin farko wanda za su fara neman a ba su su hukunta shi ko su mai azaba shine Iblis. Idan ya ji suna neman shi, suna zagi, suna kaza, Allah ta'ala ya ce: wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Shaytan zai tashi ya gudu shi bayan an riga an yi hukunci, ƴan wuta sun je wuta, ƴan aljanna sun je aljanna. Zai ce: ya jama'a, ana ta zargi na, amma ku sani, inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alkawari, alkawari na gaskiya, ni kuma na muku alkawari sai na saba muku. Amma alkawarin da nace ku zo ku saba wa Allah, ba wanda na tilasta. Wa ma kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba wanda na tilasta, na dai kira ku ne su kuka amsa. Fala talumuni, kar ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan. Ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musriki. Ni ba zan iya tsamar da ku ba, ko in agaza muku, ko in cece ku, kuma kuma ba za ku iya min wannan ba. Ka sai ce: inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Abinda ma kuke yi, ku ce daga ayyuka za ku ce shi ɗaya ne, ni ba ma ya dan ba wannan tilasta. Kira ne, kana da abin da ka gani zai gyara ka a ciki, sai ka bi. Yanzu ka ɗauka kashe kai, kowa ya san duk wanda ya kashe kashe ɗan wuta ne. Amma galiban ɗan adam baya tunkara ya kashe kanshi saboda akwai ciwo. Amma wani abun da shedan zai sa mutum, sai ɗan adam ya sa ma shedan ya nuna ma kana da wani intiri, kana da wata fa'ida da zaka samu a cikin shi. Yasa yake: fala talumuni wa lumu anfusakum. Za su nemi ina shugabannin su, shugabannin za su ce: a ba mu ba ne. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. Bismillah. Ila alladhina qalu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Bayan Allah ta'ala ya bayani akan yan wuta, sai ya yake bayani akan yan aljanna, domin Alqur'ani dama ya ƙunshi at-targhib wa tarhib. Kuma aka je kiyama, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Bayan ya bayani akan yan wuta, sai aka zo ake bayani akan yan aljanna. Allah ya ce: innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka daidaita akan tafarkin Allah, tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su sauko musu lokacin mutuwa, za su ce da su: Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da za ku iski, wala tahzanu, kada ku yi baƙin cikin abin da za ku bari, wa abshiru, ku yi farin ciki, muna muku albishir, bil janna, da gidan aljanna, allati kuntum tu'aduna, wanda aka sanci ana muku alkawari a rai ta gidan duniya. Abin da za ku iske ba damuwa ba ne, kar ku tsoron komai. Abin da kuka bari baya, in na dukiya ne, wanda za ku iske ta fi wannan, in 'ya'ya ne, wallahu yatawalla salihin, Allah zai kula da su. Kar ku ji damuwa. Allah ta khafu, kada ku ji tsoro, wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki. Sai suka ce: nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu ne awliya'ukum, ai ansarukum, mu ne masoyanku a duniya da kuma gobe kiyama. Su mala'iku suke gaya musu, mala'ikun rahama. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, a cikin aljanna nan da muke muku albishir, kuna da duk abun marmari da ranku yake so. Wa lakum fiha ma tad'una, kuma duk abun da kuka nema za a kawo muku. Ko ma menene, ka gama duk tunaninka.
Nuzulan, liyafa, min ghafurin, daga Ubangiji mai gafara, shine Allah, rahimu ko mai jin kai. Ya Allah, ka gafarta mu. Allah ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine ubangijin mu sannan kuma suka daidaita akan tafarkin Allah. Al-istiqama shine riƙe addinin Allah da gaskiya, kuma duk abin da ya saba ma addini ka aje shi gefe. Duk abin da kake so in Allah baya so ka aje shi, duk abin da baka so in Allah ya so ba ka haƙuri kai. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai zuciya, Rasulullahi, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ba'da ahad. Ya ma'aikin Allah, ga ya wata kalma a musulunci wanda bayan ka ba zan tambayi kowa ba, zan riƙe ta ko da na bar duniya ni dai ta ishe. Sai annabi ce kul amantu billahi summa istaqim. Ka ce ka yi imani da Allah sannan kuma ka dogara da Allah ta'ala, summa istaqim, sannan ka daidaita akan tafarki. Idan mutum ya samu istiqama shine riko da addini, iltizami, addini ya zama shine a gaba. Ko me za ka yi, addini shine ma'auninka. In ya ma'auninka in ya dace da addini kai, in bai dace ba kai. Akwai lokacin da aka so mutum shi musulmi ne, amma abin da ya shafi gidan shi ba musulunci, kuskure ne. Allah ta'ala ce udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci ga baki ɗayan ku, da ku da ƴaƴanku da iyalanku da zuriyarku, komi naku ya zama to musulunci shine istiqama. To duk wanda ya rayu akan wannan, idan mutuwa ta zo, idan mutuwa ita ce da Allah yake so, qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. To a wannan lokacin mala'iku za su sauka, da Allah yana ganin su. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce idan mutumin kirki ya zo rasuwa, mala'ikan mutuwa idan ya zo zai zo ne da rakiyar mala'ikun rahama. Ai abin da za su zo da shi shine abu uku za su zo domin su amshi ran. Idan an amsa a ba su, sannan za su lulluɓe wannan ran da likafani na aljanna kuma su fesa mai turare. Sannan kafin ran ya fita kuma suna ba wa mutum albishir kuma suna kwanta mishi da hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su zo fuskokin su suna haske kamar hasken rana, sai babu zafi. Haske sai gani ga mala'ika ya zo. Ita mutuwa wani alkawari ne da Allah ya yi cewa kullu shay'in halikun illa wajha, komai zai kare banda Allah. To kuma shi ne imani raba shi da duniya ma an raba shi da wahala. Ina ba za mu yi. Sai Allah ta'ala ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, ay mala'ikatur rahma. Mala'iku za su sauka, su ne mala'ikun rahama. Za su yi su Allah ta khafu, kar ku ji tsoro. Maganar shiga kabari da ake yi ba ƙaramin rami ba ne, za su sa ku ne a rami, amma Allah zai faɗaɗa shi madal basar, iya ganin mutum. Sannan Allah ta khafu wala tahzanu. Ya tabbata hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, cewa mala'iku idan suka zo za su ce ya ke rai mai tsarki da take cikin jikin tsarkakekki, ki fita zuwa ga ubangijinki, ki fita zuwa ga hutu, ki fita zuwa ga abubuwa masu kamshi, ki fita zuwa ga Ubangiji wanda baya fushi da ki. Wannan shine kalmomin da za a riƙa gaya wa rai, domin malamai suke cewa idan aka zo rai daga ya hangi mala'ika mutuwa zai tarwatse, zai koma yatsa ta ƙarshe ta kafar ɗan adam. Za a riƙa tatsowa a hankali, tatsowa a hankali, idan mai imani ne. Idan kowa mai imani ba ne, fisga za a yi. Haka Qur'ani ce wannan zi'ati gharqa, amma mai imani sai Allah ya ce wannan shibati nashqa. A hankali za a riƙa zarar rai, ana idan ya gaji sai a bari huta. Ana yi, ana yi, ana yi, in ya gaji sai a bari ya huta. Saboda me? Ana so ne daga nan ma ya kamata ya fara huta, ba da tana je iso hutu na ƙarshe. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun nan za su gaya wa wa'annan bayin Allah cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, kar ku yi bakin ciki, kada ku ji tsoro, shine alkhawfu game da bi za ku iski. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki abin da za ku bari, zuriyar ku Allah zai kula da su. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Kar ku damu, Allah ne zai kula da wannan. Allah ta khafu wa la tahzanu, sai suka ce wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Albishiru, ku yi farin ciki, aljanna ce ba kuma wanda aka yi muku alƙawari. Mu kina da kuke gani masoyan ku ne duniya da kiyama. Menene za mala'ika zai taimake ka da shi dan mala'ika ya soka? Idan har Allah ta'ala ya soka, sai sa mala'iku su soka. Idan suka soka, za su rinka ma istighfari, suna roƙa ma gafara. Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu.
Allah shine yake muku salati da mala'ikunsa. Salatin Allah shine ya bi bawa ya ce wane wane dan wane bawa na ne, mutumin kirki. Allah ya gaya wa mala'iku, salatin da mala'iku za su ma shine su roƙa ma gafarar Ubangiji. Su kuma neman gafara addu'a ce, addu'a su kuma karɓa ce. Shi nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Mu masoyan ku ne duniya da kiyama. A lahiran nan idan ku shiga aljanna, wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku yake so akwai. Wa lakum fiha ma tad'un, abin da ma ba ku gani ba, in kuka ce a kawo za a kawo. Nuzulan, liyafa. Domin kalmar nuzul shine abin da ake tanada wa bako, bakon Allah ne, ko babban mutum ya bako ai kasan zai mutu. To ban tara Allah akramul akramin. Nuzulan, liyafa, min ghafurir rahim, daga wurin Allah mai gafara, rahim ko mai jin kai. Allah ka gafarta mu dukkan.
Amin.
Idan aka shiga aljanna, duk abin da kake tunani ya wuce wannan. Me kake so a duniya akwai shi a ciki. Kawai in na duniyar da kake so baya da kyau, i haƙuri, sai ka samu a can wanda baya karewa. Wannan ko in baka yi haƙuri ba, ko ka samu karewa zai. Amma in kai haƙuri da shi, Annabi ya ce man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani abu da yake so dan Allah baya son abu, shi ya ba ran haƙuri, to sai Allah ta'ala ya musanya mishi da wannan tun a nan gidan duniya. A rayuwar ɗan adam, Allah ta'ala ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. To yaro zaka ga galibin in yana ƙarami kowa yana so. Ka zauna a fada ko ka yaro dan ƙarami ya dawo, waɗanda za su tarbe shi su amshe suna da yawa. Allah ne sanya wannan ɗabi'a ce. To tun da a aljanna ba a aihuwa, ya za a yi? Sai Allah ta'ala ya sanya ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya ce wa idza ra'aita, idan ka dubi aljanna, thamma ra'aita, ka sake dubawa can, na'iman, zaka hangi ni'ima. Allah ya ce wa mulkan, da mulki, kabiran, mai girma. Inda za ka san mulki ya kai mulki, Allah ne faɗa. Duk duniyar nan gabaki ɗaya Allah ta'ala ya ce mulki ne dan kaɗan. Qul illahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Duk mulkin ka baki da ka sauke iya saku, in ma ka samu shugabanci kasa kenan ko ba ka mulkin wata ƙasashen. Sannan kuma manda biyu ce. Haka ne kuma in ma sarauta ce, a ce ana nan sai ka ji an naɗa wani shine mai jiran gado. Me yake nuna an naɗa wani za ka mutu zai shi ne kusan kawai ba wani mai jiran gado, za ka mutu wani yau shi ne kalmar. A sarauta ba ana cewa biya muradi ba. Me biya muradi? Asalin shi Allah biya muradi, Allah ya biya maka buƙatar ka. Me buƙatar shi? Shi dan sarki ne shi ne kalmar, kar ka fasara wani abu. Domin Allah ta'ala ya nuna ma Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya bashi kyau, Allah ya bashi annabta, Allah ya bashi ilimi. A dangi dai ba a yi mai dangi babban gida irin Annabi Yusuf. Annabi ya ce Yusuf nabiyullah Ibnu nabiyullah Ibnu nabiyullah Ibnu khalilullah. Yusuf shi annabin Allah, baban shi dan annabin Allah, kakan shi annabin Allah, kakan baban shi ma annabin Allah. Amma Allah ba shi ilimi na fasara mafarki, ya ba shi kyau. Annabi ya ce na gan shi Allah ba shi rabin kyau, Allah ba shi fasara mafarki, ya ba shi mulki. Amma rayuwa domin a nuna ma komin nisan jifa ƙasa zai faɗo. Da rayuwa ta zo ƙarshe sai ya ce rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani min al-mulki, min al-mulki kace, wa 'allamtani min ta'wil ahadith. Sai ce fatir samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amari na duniya da kiyama. Duk wannan yabo ne, kuma haka ake so in za ka yi addu'a ka yabi Allah da wata ni'ima da ya maka da kuma ayyukan da Allah ya yi. Rabbi kad ataitani min al-mulki, kaga wannan itirafi ne da mulkin da Allah ya bashi, ba wanda ba wani ba. Wa 'allamtani, ka sanar da ni, min ta'wil ahadith, fasara mafarki, fatir samawati wal ard, wannan kowa yana gani, kai ka halicci sama da ƙasa ba tare da ka gani a wurin kowa ba. Sai ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibincin al'amari na duniya da kiyama. Yadda ka jibince ni a nan duniya ba wahala ba, ya Allah tawaffani musliman. Buƙata ta bayan na ma wannan yabo da kirari, abin da nake roƙo guda biyu: tawaffani musliman, ka karɓe ni ina musulmi, wa alhiqni bi salihin, ka hada ni da salihan bayi, su ne annabawa da manzanni. Ana ya kamata mu tsaya wannan guda ne. Allah ta'ala ba mu da abin da kuskure, Allah mu sarki ya
Zai iya yin sallar walaha ƙarfe 7 ko kuma zuwa 7:30, kuma ya ce yana neman addu'a wurin ku da wurin jama'a, Allah ya biya mishi bukatun shi na
Wannan mai tambaya ce ana iya sallar walaha ƙarfe 7 ko 7:30.
Abin tambaya shine, ƙarfe 7 rana ta hutu, dama wanda ake buƙata shine rana ta hutu ta daga yadda zai iya kaiwa ya kai, idan akwai katanga kana hango ƙwallon rana daga wannan katanga. Shi kuma a yau da ake sallah kusan ƙarfe 5 da rabi da 35, mun ya zama to akwai awa 2 tsakanin ka da wannan rana ta kai inda za ka iya yi. Ina ba za fahimta. Kenan 7:30 za ka iya sallar duha, ko kuma 7 ɗin ma idan har rana ta riga ta daga, domin ba lokaci ake duba fitowar rana da sauransu. Wallahu a'lam.
Tambaya ta biyu kuma bayan gaisuwa da fatan alheri, yake tambaya wai idan mutum yana karanta Qur'ani zai ji Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa a cikin yini 6. A wani wajen kuma kamar Suratul Fussilat Allah ya ce ya halicci ƙasa a yini 2, kuma haka zalika a cikin Suratul Anbiya Allah ya ce shin kafirai ba su gani ba lallai sama da ƙasa sun kasance a banga a haɗe, daga baya muka raba su, aya ta 29. Shi ne ke sa wani ana neman a ƙara bayani bisa ga
Bayani akan cewa Allah ya bayani akan ya halicci sammai da ƙasa cikin kwana 6, sannan kuma a cikin Suratul Fussilat ya yi bayani akan ya halicci ƙasa a cikin kwana 2. Ai mantawa yi, mun yi bayani akan cewa Allah ta'ala ya halicci ƙasai a cikin kwana 2, sannan Allah ya halicci duwatsu da kuma abubuwan da suke kan ƙasa a cikin kwana 2, sannan sai Allah ta'ala ya halicci sammai a cikin kwana 2. Ga huɗu ga biyu, kwana nawa? Shida. Wannan shi a can kuma da aka bayani an halicci sama da ƙasa cikin kwana 6. Bayanin ayar da ya kawo, walam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Ai babu wani magana shan karo ko wata contradiction tsakanin su, babu wannan. Nan ana bayani ne akan cewa sama da ƙasa a haɗe suke, fa fataqnahuma, sai muka raba su. Rabawan a ayar ba ta yi bayani akan kwana nawa ne ba, yi wannan bayani, ina ba za fahimta. Abin da Allah ta'ala ya bayani akan ya halicci ƙasa a kwana 2, ya halicci duwatsu da duk abin da yake ƙasa, a kuwata abincin da yake cikin ƙasa da arziki cikin kwana 2, sai Allah ya halicci sama a cikin kwana 2. Ga biyu, ga biyu, ga biyu, nawa? Ba shi da kenan ba? Sai Allah ya ce wa ma masana min lugu, ban gaji ba da Allah. Allah ya yi haka ne dan hikima. Amma wannan ayar ta dama tana magana akan cewa sama da ƙasa a haɗe suke a da, ba ta ma magana akan a kwana nawa aka yi su, babu. Ayar ba ta magana akan wannan. Ayar da take magana akan kwanaki guda 6 tana magana ne akan jibilla, wannan kuma tana magana ne akan daban-daban. Yanzu misali, ba sallah ba ce za mu yi, sai muka yi sallah muka ce alhamdulillah mun yi jami'i, shi ke mun kare. Sai ka zo sai ka ce eh, mun yi sallah, akwai liman akwai mamu. Me bambancin mun yi jami'i da kuma liman da mamu? Wannan ka faɗi ne a dunkule, wannan kuma ka faɗi daban daban. Haka ne kuma haka ba ne? A sallar da muka yi, ladan ya tada sallah, liman ya ja mu ko muna baya, da kuma wani in gudu ce alhamdulillah mun samu jami'i, me bambancin su? Wancan kawai ya kawo ne yake suna, ya yi bayani dalla dalla, ya ta yi ne, wannan kuma ka faɗa abu ne. Da haka ayoyin Alqur'ani, Allah ta'ala ce waye shi wannan Alqur'ani da daga wurin wani wani yake ba wurin Allah ba, Allah ya ce la wajadu fihi ikhtilafan kaseera, da an samu saɓani ne yawa. Duk abin da ka gani a cikin Alqur'ani wanda baka fahimta ba, to tambaya. Amma Qur'ani babu inda ya sha karo. Shi yasa wanda hikima yake ta in mutum zai tsaya ya duba, mutumin kirki ma baya magana biyu ba da Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan haka in ka ga wani abu bai wannan hinka ba, kai ne baka gane ba. Sai Allah ta'ala ya baka mafita, ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kana iya tambaya ta, ni ban sani ba. Randa Allah ka ba da musu ka iya tambaye shi ka samu amsa. Kana iya tambaya ta, ban sani, malam Musa bai sani, kai iya tambaye malam Zahiri ya baka amsa, ko ka tambaye malam Mas'ud. Shi abin da dai Allah yake nuna ma shine Alqur'anin nan, in ka ga wani abu da baka fahimta ba, kai ne baka fahimta ba, amma Allah ta'ala ya sanar da ilimin komai a cikin shi. Wallahu a'lam.
Ta ƙarshe kuma yake mana yake tambaya wai me matsayin alwala a wajen yanka, kamar wai kamar yankan layya? Kuma hallo yake cewa wai mutum mai kurkure, shin wai kurkure baki bayan alwala wai ya halitta?
Arwala a wurin yanka, wai mutum zai yi layya ya yi arwala?
Alwala, eh.
Kuka san ilimi da ba ni dai ban ga wurin ba. Shi ne gaskiyar magana. Ban sani ba. Amma yanda na ga hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ban ga hadisin da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya arwala ba. Amma ilimi yana da faɗi, ba mamaki in shi ya ga wurin sai gwada mana. Amma dai hadisai ingantattu, iya abin da muka karanta shi ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya koya mana, in za a yi yanka, bismillah da kuma kabbara, kuma dabba ta fuskanci alkibla, sannan a buɗe wukar kafin a yanka. Amma magana alwala ban sani. Da haka ba na cewa babu, ba na cewa akwai, amma ni dai ban ga shi. Bismillah.
Sai
Akwai saurayi da budurwa ne suna soyayya, suna son junansu. Sai aka ma budurwar aure. Bayan an mata aure, sai ta gayyaci saurayin nata. Da zai zo, ya zo da abokin shi. Wai shin tahiyar wannan laihi ne? Haka a tambaya ne a rubuce. Na biyu, shi ɗayan ya ce ya shiga cikin kunci da damuwa ne. Ya ce lokacin da yake cikin waswasi, kamar bai gane in zai bauta ma Allah, kamar ibada da zai yi, yana gani kamar anya Allah yana amsa kwa.
Tambayar da farko cewa wai wani ne da wata suna soyayya, haka yace ko?
Eh, haka aka ce.
Sai ta yi aure.
Yawa.
Kuma sai ta gayyace shi.
Yawa.
Kuma shi sai ta yi da abokin shi.
Yawa. Shin tahiya da abokin nan laihi ne?
Kana kun ji tambayar, shin tahiyar da yi da abokin laifi ne? Shi kin waye ce da ai wannan shi da abokin ta auri wani ne alaka kare ita?
Babu.
Amma da kamata a tambayi shi mijin yaushe ne.
A mijin bai san ba sun ta ne.
Na fahimci ai bai sani, ya sani ai ba zai yi ba. Zuwan shi shi kan shi haramu ne, ban tara ya ba. Wani tambaya yake wai yanzu da ta yi aure sai ta gayyace shi, yanzu sai ta da abokin shi. Yanzu shi abin da yake suna zuwan shi ba laifi bane, ya je da wannan da ai baka da shi da abokin nashi duk hukuncin su ne, domin ta riga ta yi aure. Da ba ta yi aure bane to dan takara ne, shi ma abokin yana iya zama dan takara. Amma tun da aka riga daga an ce an amshi sadakin wani, to ita ba ta halatta ba gare shi, shi wannan da aka amshi sadaki, amma yana nuna ba wanda ya halatta ya zo gida sai shi. Shi ne bambanci ba. Sadaki daga an yi, duk wani mai zuwa gida ya koma gefe, an yi abin da ake suna khidma, sai ba za fahimta. To ba wanda zai ƙara zuwa gida, amma kafin a amshi sadakin wani kowa yana iya zuwa. Ka zo ka huta, ni ma da zo, shi ne magana ta kai. Da ƙarshe aka ce kai ne sai mu je ni, in aka ce ni ne kai ma sai ka je ni. Amma ta riga ta yi aure, to kuma kowa sai je ni. Wannan shi ne gaskiyar magana. A da muna tare ne, yanzu a'a, an kare da wuri, shi ke haramu ne da wannan shi gaskiyar magana. Magana ta biyu, mutum ne ya samu kanshi a wani yanayin da in yana bauta wa Allah sai ya tunanin wai anya ko dan Allah yake yi. Wannan wasu wasu ne daga shaitan. Yawai da istighfari da kuma salatin annabi da yawaita lafiya da kuma karatun alqur'ani. Insha Allah wani abun zai tashi. Wa alaikum salam. Tambaya ta ƙarshe kenan.
Yawwa, ina tambaya ɗaya da fuska biyu. Na farko, akwai wani zama na al-maghdubi alaihim, inda akwai yanzu abubuwan da muke yi, akwai kuma masu
Cewa akwai zaman da mutanen da Allah ta'ala ya fushi da su. Eh, shi ne mutum ya zauna haka sai ya tokar hannun shi a baya ya dogara a jikin wannan hannu. Hadisi ya hana. Ina ba za fahimta. To cewa yanzu idan mutum ya akwai wata hukuma a kan shi, tunda aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ai hukuma ta kai hukuma. Galibin mutane suna tunani idan aka ce Allah ya fushi da kaza, to kawai kamata ya kasa ta tsage ko na ba, ba haka bane. Ai wannan wani abu ne mai sauƙi. Idan aka ce Allah baya so, to mutum ya bari kawai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, idan rasul na rusa mu cika da imani. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka a wannan kasa ta mu, kasashen musulmi baki daya. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.